To me ke kawo saɓani tsakanin malamai? Akwai saɓanin da kai ma ka katarar da shi, ba ka da iko. Akwai ƙaulin da tun daga zamanin Annabi alaihi salatu wassalam har sahabbai har yau ƙwaya ɗaya ne, wanda duk ya mai da shi biyu to an san ba malami ba ne. Allah ɗaya ne, sai wani ya zo ya ce biyu ne, za a da maganarsa. Annabi Muhammadu manzan Allah ne, Allah shi ya aiko ya zama rahama ga kowa da kowa. Wanda ya faɗa akasin haka za a karɓa? Alƙur'ani maganar Allah ne daga farkonsa har ƙarshe, ba a canza shi ba, ba a jirkita shi ba, ba a ƙara wani abu ba, ba a rage wani abu ba. Yadda Allah ya saukar da shi haka yake har yau. Sai wani in faɗi yasa haka, in wani ya faɗa haka haka za a karɓa. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama adalai ne, masu girma ne, masu daraja ne, sai dai wasu daga cikin sun fi wasu daraja, wasu sun fi wasu girma, amma su ba ma'asumai ba ne. Abin da ake rotuwa daga gare su kashi uku ne. Akwai wanda duk sun haɗu a kai su ma ba su da saɓani. Akwai wanda suka yi saɓani aka samu ƙauli biyu, sai mu duba ƙaulin da ya fi rinjaye mu ɗauka, mu aje ɗaya. Akwai wanda su kai shiru ba su ce ƙala ba, daga yanzu sabon abu ne daga yau. To sai mu duba mu ga malaman zamani me suka fitar akan wannan matsalar. Yanzu misali bankin jini da bankin mani da bankin me nono, akwai shi a baya? Ba a yin bankin jini? Ko aka jininsa a rarrataye mai buƙatar jini ya zo ya ɗauka? Ba ana bankin mani. A ce kai ku nawa ne a gidanku? Ka ce mu huɗu ne, amma uku sun mutu saurani. A ce to don kar ku ƙare, bari a tatso maniyin ka a ajiye, za ka tafi yaƙi, in ka mutu sai a ɗauki maniyin naka sai a samu wata, sai ta samu wani, sai a haɗe, sai a sake haifar da irinka. Ana yin wannan yanzu. Akwai bankin nono, za a haifi wani sai babarsa ta mutu bata bashi nono ba. To in mace tana da nono da yawa sai ta je a tatsa sai a ajiye. In an haifi yaro yana buƙatar nono sai a je ga sunan mai nonon, ga garinta, ga kalan nonon, ga waye ga waye, sai a ɗauka a ba wannan yaron sai a sayar da shi wannan nonon. Da aka zo malamai da wannan matsala guda uku sai suka ce ta jinin da mun yarda da ita, saboda jini baya canza aƙidar mai shi. An aka ɗauki jinin mata aka sawa miji, ko aka ɗauki namiji aka sawa mata, ko aka ɗauki na uba aka sawa ɗa, ko aka ɗauki na ɗa aka sawa ɗa, ko aka ɗauki na kafiri aka sawa musulmi, ko na musulmi aka sa kafiri, zai canza hukunci? Yanzu aka ɗauko jinin kafiri aka sa ka daina sallah, kuma aka ɗebi jinin ka aka sawa kafiri sai ya kama sallah? Ba shi da hukunci. Sai suka ce to ai bankin jini mun yadda. Na nono fa suka ce a muna da hukunci a nono. Duk wanda ya sha nonon wata babu aure tsakaninsu, don haka ta ƙaƙa za mu gane wa ya sha nonon, wa ya sha nononta, wa ya ta nononta a cikin al'umma. Idan kawai aka ɗauko jariri aka ba shi nono, wata ran neman aure kai shi gidan, bai san ya sha nononta ba, ya je ya aure ta, sai daga baya aka gano bayan sun yaya an shiga rigima. Da haka ba mu yadda a yi bankin nono ba a ƙasashen musulmi, amma mun yadda a yi bankin jini. Na manifa suka ce shi ma ba mu yadda ba, ba mu yadda ba, saboda ba mu yadda babu aure tsakanin hajiya da Alhaji ba. A ji a ɗauko maniyin wani ƙato a zo a saka wa Alhaji da kwanta, a hajiya da kwanta, a haifar da ɗa, a ce wannan ɗan ɗan hajiya ne. A gurin mu musulunci ba mu yadda ba, ɗan shege ne, saboda ubansa mai maniyin da kuma ita hajiya babu aure tsakaninsu. Suka ce ba za a yi mana wannan a ƙasar musulmi ba. Haka wannan matsala ba sai ka tafi neman ta a wajen magabata ba. Sabuwar matsala ce ta faru tsakanin al'umma, kowa sai ba da ra'ayinsa, sai ba da fahimtarsa, sai bayar da mahangarsa. Innal halala bayyin wa innal haram bayyin wa bainahuma umurun mushtabihatu la ya'lamuhunna kathirun minan nas. To babban abin da kaga malamai asali suna saɓani, kuma har duniya ta tashi ba za a daina saɓani ba, kuma duk yadda ka kai ga matsalarka ba za ka iya kawar da saɓani ba. Amma saɓani kala biyu ne. Akwai saɓanin da haka yake, akwai saɓanin da son zuciya ne haifar da shi. To shi wanda yake ɗin akwai tadad, saɓanin cin karo, akwai saɓani na tanawo, anwa ne, abubuwa ne suka zo kala-kala, sai wannan yake wannan, wannan yake wannan, wannan yake wannan, ba za a ce an yi saɓani ba. Yanzu kiran sallah kala nawa ne? Iqama kala nawa ce? Tasbihi a cikin ruku'u da cikin sujjada kala kala nawa ne? Nafilfili kala nawa ne? To abubuwan da yake da kala kala a musulunci, azkar kala kala ne, to ba za a ce wanda ya wannan kala da wanda ya kala sun saba ba, sai dai a ce kowa ya ɗauki wata kala a cikin kalolin.
Wannan shine saɓani na tanawo. Saɓani na tadad, mafi yawa saɓanin da zai zo ya ci karo ne tsakanin ayi halal ne, a bari haram ne. To shi ma a ƙarƙashin wannan akwai saɓanin da ba za ka iya kau da shi ba. Mu ɗauki misalin abu biyu. Matsalar hoto. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kyamara mai ɗaukar hoto. Abin da ake amfani da shi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine zanawa da sassaƙawa. Ko? Zanawa da sassaƙawa su ake amfani da su. To sai kyamara ta zo ake ɗaukan hoto. Sai aka kawo malamai, ya hukuncin wannan hoton da ake ɗauka da kyamara? Wasu malamai suka ce a wannan irin wancan ne, irin na sassaƙawa ne da irin na zanawa, da haka shi ma haramun ne. Aka ce to yanzu ya za a yi wannan fatawa taku a sauke ta a ƙasa, tunda fatawa daban, aiki da fatawa daban. Ya za mu sauke fatawa ku a ƙasa? Suka ce kamar yaya? Suka ce akwai hotuna guda 45 da muke son ku yi mana fatawa a kansu. Hoto na farko wanda yake jikin kuɗi, na biyu passport, na uku kaza, na uku na koyan ilimi na ɗalibai. Aka yi ta suka ce a to akwai na larura, akwai na larura. To sai wasu kuma suka ce a'a, ai wannan kwata-kwata ba ma ya cikin irin na da, ba ma ya ciki, saboda wannan kwaikwayon na Allah ne, wannan kuma na Allah ne aka ɗauka. Yanzu ka tsaya a gabana ne haka, wannan ɗin da aka ɗauko nawa aka ɗauko? Inuwan na Allah aka ɗauka. Suka ce kamar ka sa madubi ne sai ka ga fuskarka, ga na Allah ya fito a jikin madubi. To madubin ne sai aka riƙe inuwan madubin sai ya zama an dawo da ita ana ganin ta. Zan haka na Allah ake kallo, ba Allah aka kwaikwaya ba. Shi ko wancan mai taswir na Allah ya kalla da idansa ya rubuta na Allah, ya kwaikwayi na Allah, shi kuma wannan na Allah ya ɗauko. Sai aka samu saɓanin sabin Sheikh Usaimin da Sheikh Albani. Sheikh Albani a gurinsa ba za a ɗauki hoto ba, sai dai a ɗauki murya. Shi yasa baya yadda a ɗauki hotonsa. Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani nake nufi. Za ga mafi yawa ba za ka ga hotonsa ba in dai ba irin hotuna na passport da wanda aka ɗauka bai sani ba. Amma mafi yawa sai dai ka gan shi, ka ji muryarsa. Amma Sheikh Muhammad bin Usaimin shi a fatoyinsa ya ce za a iya ɗaukan hoto, ba irin wancan na sassaƙawa ba ne, ba irin na zanawa ba ne. Ya faɗi wajen abubuwa guda shida da suka bambanta su. To sai aka zo da wannan matsala aka shigo. Na yi baƙin Larabawa daga ƙasar Saudiya sun zo masallaci na masallacinmu na Ansaru Sunna za su yi wa'azi. Sai suka ce duk mai kyamara ya kashe, a mai da shi audio, su ba sa ɗaukar hoto. Muka ce to ku 'yan social media kowa ya kashe ya mai da shi audio. Suka gama laccar su, suka ce su audio kaɗai suka yarda da shi a ji muryarsu, amma ba su yarda a ɗau hotonsu ba. Har na bidiyon ma suka ce su ba su yarda da shi. Wasu kuma su ce a'a, wanda ba mu yarda da shi ba wanda baya motsi, amma mun yarda da mai yin motsi. To ai shi mai yin motsi mara motsin ne guda 100,000 kaza, shi yasa shi yake motsin. Ka gane? Mai motsin to mara motsin ne guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Shi mara motsin ne yake maimaituwa da yawa da yawa da yawa har yayi motsi. So in kaga audio, in kaga bidiyo na minti 1, watakila hoto ne guda kusan miliyan 1 mai da shi yake motsi. Su da aka mai bambanci tsakanin ƙwaya ɗaya da miliyan 1? Wannan da yake motsin yawansa ne yasa yake motsawa, ba su da bambanci. Wannan ɗin aka ta ɗauka, aka ta ɗauka, yayi yawa sai yake motsawa. To dan an samu wannan matsala yanzu akan wannan wani zai zagi wani. Wannan ya ce shi abin da yarda da shi audio kaɗai, ba za a yi hoto ba sai na larura. Wajen na larurar wani ya rage wani ya ƙara. Wani ya ce a iya na passport kaɗai, wanda ya san ba zai shiga ƙasar kowa ba sai ya masa visa sai ya zo da passport, sai ce ban da shi. Na jikin kuɗi ya fi ƙarfin ka tunda babu ƙasar da aka goge ma hoton a jikin kuɗinta. Na shugabanni a cikin ofisa ba yadda za ka yi da shi, an ɗauke ka aiki dole a sa maka hoton shugaban ƙasa da na gwamna da na sarki a cikin ofis ɗinka, in ka cire ma ka karya doka. Sai to ban da wannan. Wani ya ce a'a, ɗalibai fa da ake musu zane a makaranta suke koyan kimiyya, ce ban da wannan. Wani ya ce a'a, in aka cire iyakai ko aka cire kafa in dai bai cika ba, na'am, babu komai.
To za ka ga a cikin irin littafai na koyar da ilimi, sai ka ga sun raba kan da za ku sai su ɗan yi zane kan ya ɗan rabu da gangar jikin. Su suka ce an yi haka babu komai, saboda matsala ce khilafiya, sabon abu ne, za a iya riskar da shi da na da ko ba za a riskar da shi ba. To wani sai ya ce ai, sai ya ta faɗa, ya ta zage-zage, yana zagin wasu malamai akan saɓani akan wani. To kaga wannan ai jahilcinsa ne, cewa wannan saɓanin ba za ka iya kau da shi ba har abada. Yanzu misali, mutum ya saki matarsa tana cikin al'ada, sakin ya yiwu. In mutum ya saki matarsa tana al'ada, sakin bai yiwu ba. Waye ya ce bai yiwu ba? Ibn Usaimin. Waye ya ce ya yiwu? Albani. Da altafin sun rubuta haka. To yanzu in na ɗauki ka zo kai mun fatawa, akara makalla, na saki matata, na san tana cin al'ada na sake ta, ya hukuncin sakin? Sai ce baka kyauta ba, kuma sakin ya yiwu. Na baka fatawa da abin da mazhaban Malikiya take kai, kuma abin da na Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani yake kai, Sheikh Ibn Baz yake kai. Sai ce maka a'a, bata saku ba, saboda ai Abdullahi dan Umar ya saki matarsa tana cikin jinin al'ada, kuma aka umarce shi ya mai da ita sai ta gama jinin, ta kuma yin tsarki, ta kuma yin tsarki, sannan in zai sake ta ya sake ta. To wani ya tambaye shi, wannan sakin ka ƙirga shi a cikin saki ko baka ƙirga shi? Yace ban ƙirga ba. To wanda ya ɗau wannan fatawa da wannan, ya kamata a samu faɗa? Na'am? Kamata a samu faɗa ba. In kai mata ka saki uku a kalma ɗaya, sakin ya yiwu. Fatawa Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad, Abu Hanifa, hakan Sayyidina Umar. In ka saki mata ka saki uku a kalma ɗaya, ɗaya ne. Ali bin Abi Talib, Abdullahi dan Abbas, waye waye cikin sahabbai, har zuwa manyan malamai su Ibn Hazm al-Andalusi, su Dawud az-Zahiri, su Jamaluddin al-Qasimi, Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, Sheikh bin Usaimin, Sheikh wane ne, ga sunan ka lissafo su ɗaruruwa, Shaukani, San'ani, Subulus Salami, Shaukani, Nailul Autari, Ibn Hazm Muhalla, duka zubo su, ga Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim, Zadul Ma'ad, sai ka jero su, su ma manyan malamai ne, ga sunan ɗaruruwa, sun ce ukun ɗaya ne, waɗannan sun ce ukun ku ne. Shi kenan zana ba da wannan fatawa sai zagi wanda ya ɗaukar wannan. Saboda haka matsaloli suna nan sun fi dubu, wanda har duniya ta tashi ba za a taɓa haɗuwa kan ƙwaya ɗaya, saboda karatun ne ya zo a haka. Sai dai kawai ka ɗauki ɗaya, ka ba da dalilan da ka fi gamsuwa da ɗaya, kai hukunci da shi. In wani ya ɗau ɗayan nan, babu ruwanka da shi. Ko da baka kan wannan fahimtar da wannan ra'ayin, ba za ka hana ba, saboda haka matsalar ta zuwa karatu. Suka ce ya fara a lokacin sahabbai. Ga misali biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kakku sallar la'asar sai kun kai katangar Banu Quraiza. Sai la'asar ta yi musu a hanya, sai suka tsaya, wasu kai sallah. Suka ce mun fahimci daga umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam so yake mu gudu, to ba mu gudun mun kai ba, la'asar ta yi, mu za mu yi sallah. Wasu suka ce mun fahimta daga umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko rana za ta faɗi ba za mu yi la'asar ba sai mun je inda ya ce mu je. Haka mu mun yi gaba, ko ku tsaya ku yi sallar. Suka tsaya suka sa liman suka tada la'asar, waɗanda suka gaba suka iya la'asar ɗin sai da suka je inda Annabi ya aike su alaihi salatu wasallam. To yanzu an samu me fahimta daga nassi sahihi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka gaya masa ya ce duk sun yi daidai, da wanda suka tsaya suka yi sallah da wanda ba sallah suka kai can, kowa ya yi daidai, saboda ga fahimta ce daga maganar ba saba Annabi sallallahu alaihi wasallama aka yi ba, fahimta aka yi daga maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka akwai sihatun nassi, akwai dilalatun nassi. Sihatun nassi mazhabobi ne, dilalatun nas shi ma mazhabobi ne. Misali, akwai hadisin da malam wane zai ce ya inganta, malam wane ce bai inganta ba. Ba fa bai inganta ba ne ba kuma ya inganta ba ne. A ijtihadin wancan ma, wani ya tambaye ni ya ce mu akara maka laran nan na ji a karatunka ka ce hadisin da ya ce a yi salatu tasbihi raka'a huɗu Kowace raka a sa mata tasbihi 75. An samu tasbihi 300 kenan a cikin raka'a huɗu. Kace ai 15 a tsaye, ai 10 a ruku'u, an ɗago ai 10, kowace dai a ƙara 75. To na ji wani malami ya ce wannan hadisin bai inganta ba, na ce haka ne, amma akwai malaman da ya dogara da su waɗanda suka ce ba su inganta ba, ni ma akwai wanda na dogara da shi ya ce ya inganta. In ka biyo layin malaman da ni na gamsu da ijtihadinsu da bincikensu da ƙwarewarsu a ilimi, tunda ai abin nan ne, wato bincike ne, bincike ne na ilimi. Sharaɗi aka samu hadisi: sihhatu sanad, adalatul rawi, tamun dab, adamu shuzuz, adamul illa. Ƙarƙashin kowane nan bincike ne. Sai wata ta tambayi Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani da ya je ƙasar Pakistan, ya ce masa akwai wani hadisi na ga Ibn Hajar Asqalani ya za'afa shi, kuma na ga Ibn Kathir ya inganta shi. Ta tambayi Albani wata mata. Sai Albani ya ce kin san ilimin hadisi yadda ake da mazhabobi, Malikiya, Shafi'iya, Hanbaliya, Hanafiya, Zahiriya, shi ma haka yake da mazhabobi. Wataƙila ma saɓanin da ke ciki nasa ya ma fi yawa akan saɓanin da ke ciki wajen fuqaha'u. Yace shi yasa idan mutum zai bincike akan rijal, to ya tsaya a littattafan Ibn Hajar Asqalani da littattafan Imam Zahabi, saboda suna takaita maka saɓanin da aka yi, sai su fitan maka da khulasa na hukuncin da aka yi akan mutum. In ka wuce su, zaka tarar da saɓanin ya fi ƙarfin abin da suka faɗa, amma sun takaita maka ne saboda mai karatu haka yake. Akwai wanda suke ganin in an ce Ahlus sunna ana nufin duk mu haɗu akan ƙauli ɗaya, ƙauli ɗaya shine Ahlus sunna. To Ahlus sunna suna da saɓani akan matsaloli da dama, kuma har abada ba za a haɗa kansu ba, sai dai a ta tafiya haka a babu sunna ɗin. Wasu ma fatawoyin sun shafi ma babin aƙida ne, kuma akwai saɓani a kansu. Misali, matsalar abin da ya shafi ganin Allah na Annabi alaihi salatu wassalam. Kaga an rawaito daga Abdullahi dan Abbas kauli biyu: ra'ahu bi aini fu'adihi, ra'ahu bi aini ra'sihi. Albani ya inganta hadisin ra'aitullaha, sai dawo kasa sai ya ce bi fu'adihi a cikin Sahihul Jami'u Sagir. Nana Aisha kuma su ce bai ga Allah ba, la tudrikuhu al-absar wa huwa yudrikul absar wa huwa al-latiful khabir. Malamai suka zo, sai kowa ya ɗauki wani ra'ayi daga ciki. To yanzu dan wani ya ɗau wannan, wani ya ɗau wannan, ya ba da hujja ko ya ƙara hujja ko ya ƙara dalili, tun da saɓanin nan tun daga zamanin sahabbai ya fara, ba za ka zo ka ce, sai dai ka ce wani ya fi wani ƙarfi ko wani dalilin wani ya fi wani, amma ba za ka ce wanda yake tafiya kan wancan shi ba kan tafarkin suna ko ɓatacce ba ne. Irin wannan abubuwa ne masu zurfi. Abin da ya jawo kuka ga abu ya yi zafi abu uku ne. Na ɗaya, su malaman da ba sa ba junansu uzuri, sai ɗalibai suka ga malamai suna zagin junansu, sai suka taya su. Yanzu saɓani sai an yi zagi, ba haka ba ne, ga hujjoji na. Abinda malam wane ya faɗa, Allah ya masa rama ya ji kansa, ba haka ba ne, ni a hujjoji na kaza kaza ne. Wannan sai ya kai ga zagi da cin mutunci da ƙage da sharri da zambo da kaza da kaza, ba sai ya kai ba. Hatta ma wanda kuka saba da shi a usuluddin bai kamata kai masa kai, ko ma Yahudawa da suka ce Uzair dan Allah ne, ko Nasara da suka ce Isa dan Allah ne, Allah ya ce za a yi jayayya da su a sa hikima. Wajadilhum billati hiya, ba hasan ba, ahsan. Allah ce ku yi ja'in ja da Yahudu da Nasara, amma ku yi amfani da abin da ya fi kyau. To da malamai suke zagin junansu a social media, sai kowa ɗalibansa suke taya shi. To sai ya zama ɗalibai da suka fahimci in ana faɗa tsakanin malamai sun fi samun followers. To wani ko ba a yi faɗan ba, shi sai ya haɗa faɗa. Sai ya zo ya ce akarama kalla, ya zo majalisin Malam Adam ya ce akarama kalla, ina da tambaya, me kaza da ka faɗa, sai ya rikodin, sai tafi wajen Malam Adamu da Koro, sai ya fatawa. In ya ji sun saba, sai ya kafe hotonka a nan, ya kafe hotonsa a nan, sai ya maka haka, sai ya masa haka. Haka suke yi ko? Shikenan. Kai kuma da ka gani sai an maka haka haka, sai ka harzuka. Shi kuma an masa haka, shi kuma sai ya ji daɗi. To daga nan sai ɗalibai su shiga, sai a fara raddi. To ka ji sirrin abun. Yanzu da aka ce za a dinga ba mutane kuɗi in sun tara mutane a social media, to sai mutane suke ga ba abin da yake tara followers irin ka ɗauko rigima, ko ba ka da gaskiya, ko ba daidai ba ne. Tun mutane suna batsa, suna yin fitsara, suna rashin kunya, sai suka ga mutane yanzu addini ya fi damun su, ba su fi yin liking da trending a harkar. Wani ma har gawayi ya dinga zuba kansa da ƙasa da siminti, wani ma kwaɓa shi aka dinga a cikin siminti saboda ya trending. Wani yana lasan abin nan ɗin akuya, wani yana shan kwata, wani yana nutso a cikin kwata don ya trending. To sai mutane suka gano, to su ko masu ɗaliban ilimi, in ana zage-zage ana rigima, an fi trending. Shi yasa ko ba a yi faɗan ba, wani ya kayi karatunka daban, ya yi karatunsa daban, bai san baka san ka yayi nasa ba, baka san bai san kayi naka ba, sai a ɗauko nakan a gutsuro, sai a gutsuro nasan, sai a haɗa. Wani ma in ya ga ba a karatun da za a faɗan ba, sai ya je ƙirƙiri AI, sai ya sa muryar wani, sai ya haɗa, shikenan sai ya ce wane ya zagi wane, shikenan sai a fara aman wuta a tsakani. To wasu lokutan malaman suke ba da ƙofa, wataran ɗalibansu suke ba da ƙofa, wataran kuma ba duka biyun ba ne. Don na gano lokacin da aka fara yin hoton, sai a ɗauko hoton Malam Jafar, sai a sa AI, sai a runguma masa mace. Sai a ɗauko na Malam Abubakar Gumi, sai a runguma masa mace. Sai a ɗauko na Albani, sai a runguma masa mace. Sai kai kuma an ɗauko na Shehu Ibrahim Kaula, shi ma an runguma masa mace. Sai a ɗauko na Shehu wane ne, sai ga an runguma masa mace. Sai na fahimci wannan abun ba 'yan Izala da 'yan Tijjaniya da 'yan Ƙadiriya suke yi ba. Ɗan Ƙadiriya mai hankali ba zai zo ya ci mutuncin wani malami a rama akan malaminsa ba. Ɗan Tijjaniya mai hankali ba zai ci mutuncin wani malami da baya ra'ayinsa ba, ya san za a rama akan malaminsa. Ɗan Izala mai hankali shi ba zai je ya wannan ba, don ba da wannan ake da'awa ba. To sai na fahimci wasu ne daban suke yin duka ukun domin su rikita abun. Idan aka saki na malaminka ka ji ciwo, kai ma ka iya wannan abun, sai kai ma ka je ka wa malamin wani. To kaga an haɗa ku rigima. Sannan wasu lokuta masu comment suna zagin malaman nan, zaka ga ba ɗaliban duka malaman ba ne, wasu ma ba musulmi ba ne da aka gano. Su za su shiga ƙasa su comment, su ɗura ma wani ashariya don wani shi ma ya rama akan wani. Sannan yanzu riga da yake kowa yana iya sata, ba za ka iya cewa iya waɗannan ne 'yan Tijaniya ga alamarsu ba, iya waɗannan ne 'yan Ƙadiriya ga alaƙarsu ba, ga alamarsu ba, iya waɗannan ne 'yan Izala ga alamarsu ba. Kowa zai iya cewa shi ɗan waɗannan ukun ne. To sai kaga wani ya shiga rigar ɗaya daga cikin ukun nan, maimakon abin ya tsaya a karatu da ilimi. Ai an daɗe ana raddi tsakanin malamai ko akan matsaloli na tauhidi, ko matsaloli na sallah, ko na azumi, ko na tsarki, ko na lahira, ko na duniya. An daɗe ana yi, amma ba za ka cin mutunci ba, sai dai zuba karatu. Abin da ka faɗa kuskure ne ta fuska 40, fuska ta ɗaya kaza, fuska ta biyu kaza, fuska ta huɗu kaza, fuska ta biyar kaza. Yana cewa hadakallah, Allah ya nuna ma gaskiya, Allah ya ma kaza. Haka zai masa raddi. Shi kuma ya gane ce eh, abin na karatu ne, to a rakon littattafai, kai ma ka saba wa hadisi mai lamba ta kaza, hadisin da kace ya inganta, a cikin sa akwai wani, wanan nan kuma akwai maganganu takwas a kansa, wani ya ce kaza, shi kuma ƙarƙashin sa akwai kaza, wannan matsalar da ka faɗa shi kansa lafazin in ka koma littafin salahu kaza za ce maka kaza. Haka ba da faɗan duk baya ƙara haka, baya wuce haka, faɗan duk tsabar karatu ne. Har ma su ɗalibai da in ana faɗa tsakanin malamai ma ƙara ilimi suke yi, domin wani abin da malami ba a fusata shi ya sanar da ku ba, in an taɓa shi ya dinga zubo karatu ya ce Allah sa a ƙara taɓa malam. Sau an taɓa shi karatu zai ta amansa ya rubuta. Yanzu irin musajala da aka yi ta yi tsakanin Suyuɗi da Sakawi, manyan malamai ne suka haɗa a zamani guda masu ƙarfi, almajiran suka haɗa su.
In an taɓa Sakawi ya ce wannan ɓarawo ne yana sata littattafai, a tashi a ta rigima a shigo nan. Da aka zo aka taɓa Aini, aka taɓa Ibn Hajar, duk malamai ne, duk sun wa Buhari sharhi, duk zamanin sa ɗaya, duk gurin su ɗaya, duk yankin su ɗaya. Sai wannan ya ce ka sace littafin, na ce ni ma na ka ɗiba, kai almajiranka sun ga karatu na suka ɗebo suka kama maka wannan maganar na fara faɗa ka faɗa ba haka ba ne, ni a guri kaza na ganta. Sai aka ta wannan aka kare lafiya. Karatu ne. Shi sa aka ce waɗannan abokan juna wanda suka taso a zamani guda suka cimbatsa da karatu har suka yi ma juna raddi, ba a karɓar magana kowa akan kowa. Haka malamai suka ce. Duk maganganun da Suyuti ya faɗa a kansa kawai ba a karɓa ba. Imam Malik da mai sira Ibn Ishaqa. Ibn Ishaqa ya ce ba Imam Malik akai ba asalin ku bayi ne ma. Shi kuma ya ce kai dujal ne daga cikin dujalawa. Sai aka ce magana da Imam Malik ya faɗa akan Ibn Ishaqa ba za a karɓa ba, magana da Ibn Ishaqa ya faɗa akan Imam Malik ba za a karɓa ba, saboda ransu ne ya ɓaci. Malamai suka ce ku ba musu maganin su, ci gaba da jin karatu su. Haka kowane ƙarni an ta samun wannan, an ta samun wannan, amma baya wuce abun fatan baki da sauransu. To yanzu wannan zuwan social media da zuwan abin nan shi ya ƙara zaɓaɓɓaka abubuwa, ɗalibai suke ta hura wuta tsakanin malamai, suke ta kawo wannan. Saboda haka ko ma baka yi magana ba sai an yanko wata an haɗa ta an yi wata, aka ga magana doguwa ce, in aka yanki tsakiya za ta ba da fa'ida. Yanzu wani aka tura masa wata magana ta sakan 29 ne. Akan makalla na ji wata lacca da kai, na ce to tura mun ita gani, sai na ga sakan 29, ni kuma awa ɗaya da rabi. To kai fi sabilillahi, ina ka taɓa jin karatu a sakan 29? Karatu kawai in tara mutane in yi sakan 29 ce assalamu ko assalamu alaikum, na ta sakan 29. Abinda za ka in kana son ka gane maganar, ɗauko laccar da na yi ɗin ta awa 1.5 ka ji daga farko haka shi. Matsala ce ta mace, idan kana da mata za ka yiwo amarya, shin za ka iya haɗa su a gida ɗaya ko ba za ka haɗa su a gida ɗaya ba? Sai amarya ta yadda za a kawo ta gidan uwar gida, sai ko sai uwar gida ta yadda za a kawo mata amarya. Haƙƙinsu ne ka haɗa su ko haƙƙinsu ne ka raba su, ko haƙƙinka ne ka haɗa su ko haƙƙinka ne ka raba su? Waye mai haƙƙin haɗawar, waye mai haƙƙin rabawar? Idan sun ce sai ka haɗa su, kai kuma so kake ka raba su, ko sai ka raba su, kai kuma so kake ka haɗa su, wa yake da haƙƙi tsakaninka da su? Amarya ta ce malam ka kawo min amarya ta cikin gidan nan dinga ganin me kuke yi, ga ɗakinta ganawa, wanda na fahimci duk sanda ka tafi darasi sai ka biya, dawo da ita kusa da ni, kace an ki sai na raba ku. To waye mai haƙƙin? Haƙƙin rabawa ne ko haƙƙin haɗawar? Ta ce ni ba za a haɗa mu ba, in dai za ka yi amarya ka yi amarya ka, amma ka kai ta wani guri gidanku daban, ba na son ina ganin ta, mafi kan kishiya kar ki ganta kar ta ganki. Kai kuma kace to ni kuma ba ni gida na ɗaki biyu ne kuma ɗaya za ki bata, to wannan haƙƙin na waye? To shine na kawo mazhabobin malamai duka akan waye yake da haƙƙin haɗawa, yake da haƙƙin rabawa. In suna rabe za ka iya haɗa su, in suna haɗe za ka iya raba su. Asali ma sai ka ji shawararsu kafin ka haɗa su, ko sai ka ji shawararsu kafin ka raba su, ko za ka yi amfani da al'adar garin in ana haɗawa ka haɗa, in ana rabawa ka raba. Duk dai wannan dogon bayanin a Katsina University ne wannan karatu yar abin nan, sai kawai matarsa da yake tana son yayi amarya, to ba ta son a kawo amarya gidan, sai ta gutsire nan, ta gutsire nan, sai ta yanki inda nake cewa ba za ka haɗa su ba sai da haƙƙinsu, sai ta gutsire nan, ta gutsire nan, ita tura masa, ta ce gashi nan malam ya yi karatu. Shi kuma ba shi da wani gidan sai wannan cikin wannan gidan. Shi ne hankalinsa a tashe bugo min. Makara makalla, na ce me faru? Wani karatu kai? Na ce turo min ji. Dan ne karatun da na dai da yawa. Shi ne ya turo, sai na ji ina cewa ba za ka haɗa su ba sai tukunna uwar gida ta yadda, domin haƙƙinta ne za a kawo mata baƙuwa a gaya mata. Ita yanke iyana. Na ce masa to kana ji wannan karatun na awa 1.5 ne aka rawa kalla. Asalin lacca ne akan kishi. Kishi ko sunan lacca kishi a musulun kishi me kishi? Shine na karkasa kishin wajen kashi 20, har da kishin jarirai Da kishin ƙasa, da kishin mata, da kishin kai, da kishin ƙasa, da kishin al'umma, da kishi kaza kaza. Na faɗi me ke kawo zafin kishi tsakanin mata, shin haɗawa ne ke kawo kishi ko rabawa? Wasu ka haɗa su sai su kashe kansu, wasu ka raba su kuma sai kullum sai an nema a kashe ka. Dan wata inda kuka rabin nan gani take duk sanda baka nan kana can, ƙarar ta dinga jin motsinka kusa. Wata kuma ka haɗa sun, wata mai tsokana ce, sai ta ci kwalliya ta sa abin nan nan, ta ɗauko abin tsire ta jefa a cikin shara, ta ce jiya mun ci tsire, wasu tsiran ma ba sa ci. Idan kuma ta zo a fusaci ta ci kwalaka, ashe dan rashin mutunci wannan takardar da na gani leda na, ashe tsire kake shiga da shi ɗakin nan baka kawo mu. Sai ka yi PDP a can, ka yi APC a can, kana sa a zauna lafiya. To saboda haka irin waɗannan abubuwa yanzu su ne suka fi tayar da komaɗa, sai ka ga ana ta samun saɓani. So ni a taƙaice ba zan iya bin duk abubuwan ba, amma abin da nake so nuna mana, dole ne mu dinga yin bincike. In ba haka ba za mu dinga shiga haƙƙin mutane ba da haƙƙinsu ba. Fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Wata ran ina Saudiya, ni ba ma san me ake ciki ba, ashe an samu wani mutum mai kama da ni a Maiduguri, kamar mu ɗaya. Ni da kaina na tsorata da na gan shi. Sai aka gayyace shi bikin abokinsa, ana walima, sai aka ce dan Allah ya taso ya ɗan taka rawa. Sai ya taso suka ɗan taka rawa, sai wani ya gutsire ya ce ga Malam Daura yana tiƙar rawa. To kuma ni ne shugaban Hizba. Sai aka dinga, wasu mata suka ce kai, ai malam ya burge mu, kai shi sa muke son malam, social malam ne. Haka malam ya je biki da matarsa sun tiƙi rawa sun more. Da haka malamai suke, ai da an zauna lafiya. Wasu kuma suka ce kai, amma dai Malam Daura bai kyauta, kana malami ka shiga cikin jama'a fi sabilillah ka taka rawa, har da wani juya matar. Na dawo daga ɗawafi, na shigo ɗaki kawai sai na ga kiran Yusuf na BBC. Sai ce min malam, na ce ce kana ina? Na ce gani a Saudiya. Ya ce tab, ai nan gari an rikici. Wa akwai wani taro da ka je ne kuka ɗan tiki rawa da matarka? Na ce wani taro kuma? Ce wallahi ga wani ɗan kilif nan na ɗan sakanni yana yawo. Ce Malam Daura tiki rawa tsakanin masu goyon bayan ka tiki rawa 'yan duniya da kuma masu ganin masu zafin addini kuma suna gaya za ka kaje ka tiki rawa. Na ce subhanallah, turo min in gani. Ya turo min, na kalli abin, sai ni kayan tsorata in ce ko to ko ni ne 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 ne. Na ce to in ni ne a ina ne? In ba ni ba ne kuma yanzu da wani bayani zan wa mutane ga abu kamar ni. Lokacin da ya fasa AI din da ma bata zo balle ma a ce ko wannan ne. Sai wani ya kira ni daga Maiduguri ce ai ga wani nan a Maiduguri shi ya fito yana cewa wannan kilif ɗin da gani shine a jiki ba malam ba ne. Dama duk inda ya shiga ana cewa ga kanin malam, ga dan uwan malam, ga waye ga wa, irin suna nan da yawa. To sai na ce to yanzu ka gane bayani zan yi dai in ce ba ni ba ne. Mutane sun yarda ma sai ya ce to wallahi malam kai mun dan abin nan na minti 1 sai ka tura min tawasa, ni kuma zan sa a labaran BBC. To shine na yi masa bayani akwai wani kilif da yake yawo an ga wani mutum kamar ni yana tiƙar rawa, to wallahi ba ni ba ne, ban ma san shi ba. Na tura masa shi ne aka sa. Irin waɗannan mutane Allah Allah ake yi a ji ɗan tsit ko a ji ɗan ƙirit shikenan kawai sai a da ba ni ba ne ma ba za a yaɗa ba, amma tunda ya kama da ni to shikenan ai sai an yaɗa. Irin waɗannan abubuwa suna nan da yawa. In mutum yana karatu sai ya yi taka tsantsan da lafazinsa, sai ya yi taka tsantsan da bakinsa, sai ya kula da lafazinsa, sai kuma ana taskace duk karatun da kai a dinga taskacewa, ana kiyayewa, ana ajewa, saboda irin wannan wani ɗan guntu ya fita sai a san yadda za a.